Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 25 ga watan tara, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 25 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, mun tsaya ne a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda kuma na san 'yan uwa ba zai faku gare mu ba abinda ake samu a cikin wannan sura mai albarka na ɗumbin darussa da ya kamata a ce musulmi sun ɗauka kuma sun yi aiki da su. A jiya mun ji bayani na hikimar Allah subhanahu wa ta'ala dangane da dama da ya bayar a cikin ikonsa aka yi wa musulmi ba daɗi a faɗan da aka yi na Uhudu. Hakan ya bayi zuwa ga mutuwan mutane da dama, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Sannan wasu kuma aka ji masa rauni, wannan kuma ya bayu aka ɗauki darasi cewa fa idan annabi ya tsara to bi ake, idan aka bar tsarin annabi da gangan har abada ba a ganin da kyau. Wannan ai babban darasi ne ko? Wannan bai rasa nasaba da fitina da muke ciki a yau. Duk abin da annabi ya tsara sai wani ya kawo nashi. Wani ma zai ce maka na san cewa ga abin da annabi ya ce, amma kuma ga na Shehu, ni ba zan bar na Shehu ba. Kenan yanzu yana gaya maka indirectly cewa Shehu ya fuwa ya fi annabi. Ba zai bar Shehu ba. Shehu da aka haifa jiya jiya kuma babu wanda ya aiko shi. So duk irin wayannan abubuwan da kake gani, wallahi ya jama'a, suna cikin abin da suke jefa al'umma cikin matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ƙarfin zuciya da muke iya tsayawa akan sunna. Mu tsaya akan me? Akan sunna. Wannan shine. Idan ka tsaya kan gaskiya, ko da ana ganin rauninka, za a sha mamaki. Duk wanda yake bibiya kwanan nan abubuwan da ke yawo a social media, ai kaga ba kamar rikicin Baban Chinedu da Kiristoci. Baban Chinedu dan drama ne. To amma yana da iliminsa na zamani, yana da iliminsa na addini gwargwado. Ya fito ya wasu 'yan maganganu akan Kiristoci da wasu 'yan tambayoyi, har yau an rasa Kiristan da zai amsa masa. Amma yadda a yi muƙabala da shi ya gagara. Wannan mai rashin kunyan nan cikin Kirista, wani azzaman mai fitowa yana zagin musulunci, wani azzaman azzaman, to yana nan da ya haukace, sai hauka yake da hayaniya. Tambayoyin da ya na Baban Chinedu ya kasa amsawa. An lura ya kasa. Ba wai domin Baban Chinedu yana da ƙarfi ba, a'a. Ana ganewa? Yawa. Ba wai ana so a ce ma Baban Chinedu yana da ƙarfi ba, a'a. Hujjojinsa ne suke da me? Suke da ƙarfi. Mutum za ka ga ka fi shi ilimi, amma in ya fi ka hujja sai ka da kai. Ana gane abin yadda yake? In dai mutum ya fi ka hujja sai ya me? Sai ka da. Wannan Baban Chinedu ɗan dirama aka san shi, ɗan nanaye. To kuma cikin ikon Allah sai gashi yawa musulunci aiki. Zan iya tunawa wata Kirista ta fito ta yi rubutu cewa fastoci sun bata kunya. Kirista ce ta yi rubutu ta ce fastocinmu kun bani kunya. Baban Chinedu ya fito ya kalubalance ku, har yanzu babu wanda ya magana ta ilimi ya kare Kiristanci. Idan kun kasa ba shi amsa, ni zan koma musulma. Kun ga aikin Baban Chinedu ya yi kyau.
Saƙo ya je inda ake so. An lura? Menene ya sa magana bawan Allah nan ta yi tasiri? Hujja ce. Abin da ya faɗa an duba littafi ga yadda yake. An lura? Wato har kullum ina so mu gane hujja. Yau ina za ka kai mutumin da ya ce ya yadda salatul Ibrahimiyya annabi ya koyar, amma ya rantse da Allah salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Da Allah kuma ya rantse. Salatin wani mutum wanda shi kansa bai san shi ba, ko lahira suka haɗu bai gane shi, amma salatinsa ya fi na annabi. Akwai hankali a nan gurin? Ba ma ilimi ba, hankali akwai? Wato kullum muna gaya wa mutane da za a samu alwala 'yar Abubakar, alwala Abubakar da alwala Umar da ta Uthmanu, duk a haɗa ƙarfinsu guri ɗaya, ba su kai alwalan manzon Allah. Kai ko da annabawa ne, duk abin da suka zo da shi bai kai na annabi Muhammadu ba. Idan mutum bai gane haka ba, yana cikin rudani. Ana ganewa? Ina na annabi yake? Shi yasa da ya ga ana karatun a taura, kamar da na abbata, annabi ya tsawata, ya ce ko Annabi Musa yana da rai, shi ma zai aje a taura yi mai ya bi ni, dan na zo da abin da ya fi nashi. To yau ina muke? Don haka jama'a, a yi ta karatu. A cikin waɗannan ayoyi mun fahimci wannan hikima, abin da Allah ta'ala ya ma waɗancan sahabbai, wanda daga ciki ya ce wala tahzanu wa antumul a'launa. Allah ya ce musu abin da ya same ku nan kada ku yi baƙin ciki, ku ne a sama, abin da ya same ku ma ɗaukaka ce, an kashe ku, an ji maku rauni, an tarwatsa ku, an ji wa annabin naku rauni. To abin da ya same ku, ku yi haƙuri, kar ku yi rauni, kun samu ɗaukaka. Ana ganewa? Ka lura, duk mutumin da zai samu ɗaukaka sai ya samu ƙalubale. Duk mutumin da zai ɗaukaka sai Allah ya jarabta da me? Da ƙalubale. Wala ta hazanu, kada ku yi baƙin ciki, wa antumul a'launa, ku ne a sama, in kuntum mu'minin. Sai Allah ya lallashe su da wannan aya cewa al'aqibatu wan nasru lakum ayyuhal mu'minun. Ƙarshen al'amari fa da nasara da ƙarshe mai kyau naku ne ya ku mu'minai. Har ma Allah ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan ciwo ya same ku aka ji maku rauni, su ma ai an ji masu, ko ba haka ba? Su ma an ji masu. Bahaushe yana da wani karin magana ya ce maganin biri. Na san wannan Hausa ai ba za ta ɓace ba, ko ana ganewa? Don haka idan ma rauni ne aka ji maku, ai su ma raunin ne a jikinsu. Kuma wannan rigima da ake yau da gobe, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanakin ne muke zagayawa da su tsakanin mutane. Wata rana ka ji daɗi, wata rana ka yi me? Ka sha wuya. Bahaushe, wata rana ka sha zuma, wata rana ba maɗaci. Eh, dole ne wata rana shawara ta kama mutum gadan-gadan a nemi abin da za a ɗan jiƙa mai ya sha, ba haka ake yi ba? Wata rana kuma a bashi zumuwa. To haka duniya take. To shine Allah ta'ala ya ainihin tunatar da su cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainal, wato bainan nasi, ko nudilu alaikum al'ada, wata rana mu ba makiya dama su yi muku ba daɗi, su ji maku rauni, su fasa ku, su wargaza ku. Mu ba su dama su ji wa wasu rauni. Allah ya ce duk muna yin haka, amma a je a dawo, ƙarshen al'amari zai zama a hannunku. Ƙarshen al'amari zai zama a hannunku, ku ne za ku yi nasara. Kawai sharaɗin shine mai imani. Ai mun karanta da ku ko? Sharaɗin shine imani, ya zama kuna da imani. Allah ka ba mu imani mai ƙarfi, domin imani shine ƙarfin bawa idan alkiyama ta tsaya. So Allah ta'ala ce muna yin haka yau gare su, yau gare ku, kowa dai muna bashi. Allah ya yi haka ne ya jarabce ku, wali ya alama Allahu allazina amanu, don Allah ya san waɗanda suke masu imani a cikin ku, Waɗanda suka yi riko da imani. To kaji Abdullahi dan Abbas yake cewa linara man yasiru ala munajazatil adu. Allah ya yi haka ne dan ya ga waye zai fita a yi fito na fito da makiya. Akwai wanda da an fara zai rauni. Ana gane wannan? Da an fara zai rauni. Ana son mutum mai jajircewa. Jajircewa akwai wahala, amma in baka zama mai jajircewa ba a duniya babu abin da zaka cimmawa. Duk wanda ka gani yayi digiri, wala sai da ya jajirce. Duk wanda ka ga yayi masters, sai da ya jajirce. Duk wanda ya PhD, sai da ya jajirce. Duk wanda ka gan shi da wata sana'a ya iya, to Malam Bahaushe ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu ko? To haka ne. Abin ba haka ne ya samu ba, sai da aka yi tsaye. To Allah ya yi haka ne don ya tantance, wa yattakhidha minkum shuhada, domin Allah ya zaɓo su mutane da zai riƙa a matsayin shahidai. Shahidi shine matsayi na biyu ko na uku, san ka ce bayan annabawa. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Sai ya ce
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ta'ala
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
To barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa farko sai ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Sai ce minan nabiyina, farko su ne wa? Annabawa, matsayi na farko kenan. Wa siddiqina, sai siddiqai, sai wa shuhada, sai shahidai. Ranar tashin alkiyama wannan su ne matsayin da za a kalla. Annabi ne kai, siddiƙi ne kai, ko shahidi ne kai? Su waye siddiƙai? Irin su Abubakar ne siddiƙu. Abubakar annabi ne ya naɗa mai as-siddiƙu, mai yawan gaskatawa, wanda an tambaye shi akan annabi cewa kaji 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 abin da annabi ya faɗa, ya ce inni la usaddiquhu bi abada min zalik. In dai annabi ya ba da labari ko ya fi haka nisa, ni na yadda. As-siddiqu kenan, siddiqul umma. Ana ganewa? To sai shahidai. Daga cikin siddiƙai akwai maman Annabi Isa ko wa ummuhu siddiqa.
وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Ita ma mahaifiyar Annabi Isa ta samu wannan matsayin. Allah ya ce wa ummuhu siddiqa. Mahaifiyar Annabi Isa siddiqa ce. Kana ya kula ni ta'am, da Annabi Isan da maman shi suna cin abinci. Kaga nuna maka mutane ne. An tambayi Kirista, "Is Jesus a man?" No. Ya ce no, ba man ba ne. Who is Jesus? Ya ce God. A tambaye shi a ce waye God? Sai kuma wato malam akwai tufka-tufka a cikin Christianity. Kuma ya zo ce man ne. Aka kawo mai ayar da aka ce shi man ne da aka aiko shi man, sai ce a'a, ba man ba ne. Bible ƙarya yake bayan ce kira shi man? Yanda Qur'ani ya ce suna cin abinci, haka Bible ya ce Jesus was sleeping, Jesus was hungry. Hungry ba. Mu da ma ba mai ƙarya ba, mun ce annabi mai yana jin yunwa, Annabi Muhammad. Wata rana yunwa ta da mai annabi ya bar gida, suka tafi gidan Abu Ayyub al-Ansari aka ci abinci. Har annabi ya ce wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'ima da Allah ya muku. Kenan annabi mu yana mai yana jin yunwa, yana cin abinci. Ko kuma kun ce na ku bai cin abinci. Halali an ce Jesus was hungry and he saw a big tree. A lokacin da ya ga big tree din, wasu yake tunanin zato yake, kaga kenan ba Allah ba ne tunda yana zato. Wai in ya je wajen he will find something to eat. Lokacin da ya je, he found nothing but a fruit. He found nothing but a fruit. Sai ya ji haushi and he cut the tree and it withered away. Ah. Kaga yana maka bai da ilimin ma mai kyau wajen da Allah ne da ya san me. Mu Allah namu fa Allah ya ce ma tasqutu min waraqatin.
ما تسقط
Ta'ala ya ce ma tasqutu min waraqatin, shine saƙon Allah. Ya ce babu wani ganye da yake kubcewa daga bishiya, duk bishiyar duniya ganye ɗaya in ya faɗi Allah ya sani, don Allah ya san ganyen ƙwaya nawa ne. Don haka ɗaya ya bushe ya faɗi, yanzu Allah ya san ganye nawa ya faɗi a bishiyar nan ta jikin masallaci. Ana ganewa? Haka wannan shine Allah. Busasshe ne, ɗanye ne, ƙwaya ne, duk Allah ya sani. Amma shi wannan Jesus fa bai san ba abincin ba, yunwa yake ji, yana tsammani, yana zato in ya je zai samu abinci. Kaga mutum ne wannan. This are the attributes of man. Ba ba haka ba, mutum ne wannan. Da aka ya je nema abinci yana lalube a duhu, kamar yadda muke lalube a duhu. Ya je bai samu komi ba sai dan fruit ya dan guiguya da ya shi kenan dai. Kuma sannan aka ce Jesus was 4 years. Kaga akwai wanda ya girma Allah har ya sarar da aka haifai. Duk babu wannan? Akwai wannan. In ka tambaye shi za su ce ba Allah ba, in ka ce an jima su ce Allah ne. Duk wannan wallahi in Allah ya yi ka a musulunci ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah. Ana ganewa? Wani abun fa sun gane, mukabara ce suke, sun gane amma suna su dawo su bi suna jin kunya, amma sun gane cewa gaskiya tana ina? Tana musulunci. So Allah ta'ala zai riƙe waɗanda suke shahidai a cikinku, wa yattakhidha minkum shuhada, wanda za a kashe su saboda Allah. Wanda a wannan aya mun ji cewa Allah baya son azzalimai. Wa liyumahhisa Allahu allazina amanu, domin Allah ya tantance masu imani. Ay yukaffir anhum min dhunubihim, ya yafe musu laifuffukan su, in kanat lahum dhunubun, in suna laifi. Idan ba su da shi Allah ya daga daraja. Shi Allah idan kai mashi abin ibada, in kana da zunubi ya kankare ma, in baka da shi kuma ya ainihin daga daraja ka sai ya baka lada. Ana ganewa? Wannan Allah ta'ala yana yin wannan. To don haka Allah ta'ala ya ce wayam haƙal kafirin, kuma Allah ta'ala ya ainihin a jisa shi ko ya lalata al'amarin wanda suke kafirai. Fa innahum idza zafiru bagaw wa bataru, idan suka samu dama akan musulmi, zalunci iri-iri da cin mutunci haka suke yi. To don haka wannan Allah ta'ala ya kawo don a yi da su a kwaci kai. Daga cikin abin da Allah ya faɗa ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Za ku shiga aljanna ne ba tare da Allah ya gwada haƙurinku ba? Zai yiwu kawai a tashi a shiga aljanna ba tare da Allah ya gane waye mai haƙuri, waye mara haƙuri, waye zai bi abin da Allah yake so, waye zai bi abin da shi yake so, waye zai bi san ransa? Allah ta'ala ya ce am hasibitum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Sai ya ce Sai ya ce Allah ta'ala ya yi mana tambaya, abin da ake cewa su'alu tambihin, tambaya ce amma mu ake faɗakarwa. Shin kuna tsammani, kuna zato ku shiga aljanna abin da ya samu waɗanda suka zo kafin ku bai same ku ba? Zai yiwu su sha wuya su je aljanna, ku kuma ku je aljanna ba wuya? Haka zai yiwu? Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Sai Allah ya ce massat humul ba'asa'u wad-darra'u, wato alba'asa wahala da cutatuwa ta same su a wajen wannan addini. Ana ganewa? Massatumul ba'asa'u wad-darra, sun wahala, sun ji jiki, wa zulzilu, aka girgiza su. Ba wai mabiya ba, annabin mutanen ma zai ce mata nasrullahi. Wahala te wahala, annabin da kansa zai ce kai, wai yaushe nasara Allah nan za ta zo, mun wahala. Shi yasa zamanin Annabi Muhammad idan aka ɗaura sahabi a rana yana wahala, Wani ana zane shi, wani ana jan shi a ƙasa. Idan annabi ya zo wucewa za su ce, ya Rasulallah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ya Rasulallah, ba za ka neman mana nasara wurin Allah ba, ba ka yi mana addu'a ba, kalli halin da muke ciki. Sai annabi ya ce, ku yi haƙuri, abin da ya samu waɗanda suke kafin ku ya fi wanda ya sami ku yau. Ya kasance a al'ummomin baya akan zo da mutum a ce ya kafurta, ya ƙi kafurta, yana ji yana gani a sa zarto a kansa ana gigarawa har sai an raba shi biyu, amma hakan bai sa ya kafurta. Ana ganewa? Ba a yi ƙutila ashabul ukhdud ba, an nari zatil waqud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Ƙwarai kuwa. Eh. Wa ma naqamu.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ce qutila ashabul ukhdud, Allah ya tsine wa ma'abota rami. Ya ce annari zatil waqud, wuta wadda ake rura ta. Wuta ce aka rura aka ce maka sarki shine Allah, ko ka yadda sarkin nan ne Allah ko ka fada wutan. Haka mutane suka ta fadawa da imaninsu. Kaga mu ba yi mana haka ba ko? Kuma Allah ya ba mu labarin nan fa annari zatil waqud, Allah ce idhum alaiha qu'ud, a lokacin da suke kewaye da ramin nan da manya-manyan kujerunsu. Za ka yadda da ni Allah ko za ka fada? Ce ban yadda ba, to fada. Ga zurfi ga bala'in wuta. Idhum alaiha qu'ud. Allah ya ce wahum alama yaf'aluna bil mu'minina, abin da suke fa suna kallo da gangan suke. Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba abin da yasa suke kin su suna jin zafin masu imani illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi abin godiya. Muna gane wannan shine dalilin. Idan waɗancan sun yadda da Allah an ba su wahala, kai me zai hana yau ai maka? Ka duba ƙasar nan fa, a mare mu hana mu kuka, ba haka ake tafiya ba? A cuce mu, a kashe mana mutane, kuma a ce muke da me? Muke da nawa aka yi? Ai an yi yafi a ƙirga. Me yasa? Jarabawa ce, kuma Allah yana jarabtar bayinsa a yadda ya so kuma a lokacin da ya so. Don haka waɗanda suka gabace mu akan zo da, haka annabi ya faɗa, akan zo da kum na ƙarfe, ba wai kai za a taji ba, a'a, saboda azaba sai a ɗauki wannan kum sai a caka a jikin ɗaya ko a ƙirjinsa, sai a ci gaba da ja, kawai ka ga nama yana tsagewa. A sake cakawa a cinya a ja, a caka a baya a ja, a caka a fuska a ja. Annabi ya ce ma ya sudduhu zalika an dini, wannan bai raba shi da addini. Amma kai da amma barazana da ka ruɗe, yau da an samu arna sun fito, ko a yi mana kaza ko a raba ƙasa, ce gaskiya ku bisa a hankali fa, idan aka raba ƙasar nan za mu sha wuya. A kai dai za ka sha wuya, wayan an raba ƙasa za mu sha wuya. A yanzu daɗi muke ji? Eh? Da ba a raba makana jin daɗi? Jin daɗinka da shan wuyarka yana hannun wa? Abinda wasu suke da shi na arziki waye ba su? Mu Allah ya manta da mu ne? Allah bai san mu ba? Mun yi da shi cewa ba zai ba mu ba? Ana ganewa? In dai da gaske ne, ba ƙarya aka yi ba, ba man fetur ake takama ba, ba a tono man fetur a arewa ba? Jiha nawa ke da man fetur a arewa? Kuma yanzu wani mai hankali yake dogaro da man fetur? Ai duk masu hankali sun daina dogaro da man fetur, domin ba everlasting solution ba ne, yana iya kafewa. Amma noma fa, har abada noma na duke tsohon ciniki, kowa ya zo, ko ba haka ba? Ya za a yi mu bar noma mu kama wani abu?
Ba zai yiwu ba. Ana ganewa, jama'a? Idan wani ya ce a raba jiha, ka ce Allah ya sa ya zama alheri. A raba ƙasa, ka ce Allah ya sa ya zama alheri. Duk wanda ya ce ma kaza, ka ce haka. Amma mu da mutum ya fito ya yi barazana, akwai magana da wani ya faɗa a majalisa, wala idan ɗan arewa ya faɗe ta, kila ana iya kore shi ko a bashi suspension. Zuwa yana ɗaga constitution a majalisa, yana cewa, "This constitution can never give us peace." Sai sake daga, "This constitution can never give us progress. This constitution can never kaza kaza." Yana cikin fada. Bi ma'ana, duk zalunta arewa da aka yi a cikin constitution din Najeriya da kuma national character kuke cewa ko, aka ga zalunta mu aka yi. Amma duk da haka bai yadda ba, so yake a sake yin wani son zuciya. Shin dole sai an zauna tare? Akwai dole? Ka daina jin tsoron wani. Ana ganewa? Wai in ba shi ba za ka rayu ba. Duk mutumin da ya ce yana so ya barka a rayuwarka, yana so ya daina hulɗa da kai, ya daina ɗin, ya barka ɗin, ya gani Allah zai barka. Dama ba wurin shi ka zo ba, kun ba shi ya kawo ka ba. To ya za a idan ya barka, to sai me? Ka ji abin da wannan yake faɗa, yana zagin constitution kuma a majalisa, kuma ɗan majalisa, kuma bidiyon na yana ta yawo, ko gayyata shi ba mu ji an yi ba. Amma inda mu ne fa, ana iya ce maka ɗan ta'adda. Wani fa proposal ya yi a yi shari'ar musulunci a Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin hanya da za ta rage crime da sauransu. In ka ga yadda ake yama ɗiɗi, wai zai islamization. Ka duba lokacin da za a yi Muslim Muslim islamization, ba haka suke magana ba? Waye yanzu aka canja addini? Eh, akwai wanda aka canja ma addini? Sa ba shi ba ne. Amma tsagwaron ƙiyayya, tsagwaron ƙiyayya. Sai yana so abin nan. Bai yiwuwa a ce za a ɗauki ɗalibai a police college kamar haka muka ga ana yi duk shekara, muna bin abin da ake muna gani. Police college za a ɗauki ɗalibai, sai a ba jihar Kano mutum 15 ko 20, 44 local governments, sai a ba su mutum 15 ko 20, sai a ba Bayelsa mutum 15 ko 20. Kaga waɗannan za su samu, kowane local government zai samu har ma kila sau biyu, a lokacin da Kano sai an yi sau huɗu ma kafin su samu. Don Allah, nan national character, wani lokacin ka yi applying equality injustice ne. Ana ganewa? Wani wurin ba equality ba ne daidai, kana lura da adadi ne. Local government 14 da local government bakwai ko takwas, don Allah ɗaya ne? Katsina local government 32, ka ba su mutum 15, 34 ko 34, ka ba su mutum 15. A lokacin da ka ɗauki Delta State ka ba su mutum 15, akwai adalci? Jama'a, muna ganewa? Kuma an ce kowa ɗan ƙasa ne, kuma kowa na da 'yanci. Akwai lokacin da na yi bayani akan a raba Najeriya nan kowa ya huta, lokacin da Inyamurai suka matsa da kashe mana mutane. Aiko wannan magana da ne sai ta kewaya duniya. Ha ba ai sai ga ta tana yawo a shafukan Inyamurai, an fassara ta da Turanci. Ne ba Turanci ne ba, amma an samu wani ya taimaka ya fassara ta da Turanci da Inyamuranci. Shine wani Inyamuri ya ganni, ba malam, ana we are fighting for peace, kai kuma kana irin wannan magana, sai man of God, ya kamata you calm people, bring them down. Ni ma na ce mishi, "Bring your people down, calm your people." Ko ba haka ba? Tunda calm ne ake magana, mutum ɗaya ne zai calm ɗin? Eh, mutanenka suna kashe mu, ba su ba mu shagon kasuwa, ba su ba mu haya gida, ba su saida mana fili. In za mu yi gini cikin bala'i, a garin su wajen zama babu da shi, ba mu da kwanciyar hankali. A kai yaran mu 'yan sanda su kashe, a kai yaran mu sojoji su kashe, a kai yaran mu navy su kashe. Ba haka suke yi ba? Kuma ka ce ƙasa ɗaya, kullum sai kuma na ɗauki ɗaya ɗaya. Shin wai a raba ƙasan mana mun gani, sai me zai faru? In an raba ma'aikatan gata taɓo a nanan sama'i. Wallahi jama'a, ni nan da kuka gani ba ni ɓoye fahimta ta. Wallahi Allah ya sani, in dai za a bani zaɓi a raba Najeriya, Har kunuti zan yi a raba ƙasar. Saboda gaba ɗaya wancan mutanen su daban mu daban. A raba. To sai me? Allah ya bani ruwan sama, Allah ya bani noman rani, Allah ya bani zaratan matasa. Ba abin da Allah bai mana ba. Menene Allah bai mana ba? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wace ni'ima Allah ce kuke denying? Wace ce daga ciki? Me Allah bai mana ba? Eh? Wai wani yaro ana cewa wai abin nan ƙasashen Larabawa inda su za a je Sahara ce, amma wani zai kashe kuɗi ya yi garden, mutane su riƙa zuwa suna huta a garden suna biyan kuɗi, saboda su ba su da irin wannan green area, kaga wuri kore ba su da shi. To shine ana yawan zuwa da shi irin garden ɗin nan. Balarabe ne, yana jin sanyin lambu, yana jin daɗi. Sai wata ran baban yana cewa za a je Najeriya, sai yaron yake tambaya baban, wai hal fi Najeriya hadika? In an je Najeriya su ma suna da garden irin namu, suna da ɗan lambun da za mu je mu sha sanyi? Sai baban ya ce mai Najeriya kulluha hadika, ko ina Najeriya sanyin ne kawai. Baiwa ce wallahi, zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Wanda Allah ya mai haka bai gode wa Allah ba, yana bin wani ana wulaƙanta shi, kana bin wani ana kaskanta ka. Mun fi kowa son a zauna tare, an lura? Amma in za a zauna da mutunci da mutuntawa, idan aka biyo tarihi mu ake cuta. Ba wani national character, wannan national character shegantaka ce kawai, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A nan jihar Kaduna, Igabi local government ta Igabi ta fi jihohinsu da yawa. Ƙaramar hukumar Igabi kawai su Rigasa, su Hayin Ɗan Mani nan duk suna cikinta, miliyoyin mutane. Ƙaramar hukumar Zaria da tafi ko ina ba da ƙuri'a, duk kuna gani a Najeriya gaba ɗaya, mutum nawa ne a wannan ƙaramar hukumar? Sai wani kawai ya leko da kai yana ga su ɗari abin nan fa 100,000 ne zuwa 200,000 a ƙaramar hukumar shi. Dududu ba su wuce 300,000 ba a ƙaramar hukuma da wai local government kenan. Wai wannan kwanan nan da ake so a yi ƙarin jihohi, maimakon a duba irin Kano a raba ta uku, irin Katsina a raba ta, ko inda suke da yawa su samu sauƙi, a'a, wai sai ana kawo proposal hada Bayelsa. Wai Bayelsa tana kawo proposal ita ma a bata jiha. To kila mutum goma goma za a yi. Inda za ka sa abun son zuciya ne. Ka ji ranar soja, idan ya ce an yi kawai an yi, in ba a yi ba kawai ba a yi ba. Ranar soja kenan, jiha kawai an yi. In akwai uban da zai wani abu ya zo shi kenan an gama. Duk ya yi ta kuma ya zagi uban kowa kuma a gode mashi. To wasu mutanen haka suke, sai irin wayannan ke iya musu. Amma za a yi jihar da ba ta da mutum miliyan 1 ka ce a sake raba ta, me kake so a yi? Haka duk wannan menene? Hawan nafs ne, san zuciya ne. To amma ni ba su suke damuna ba, irin yadda mutanen mu hankalin mu suke tashi suna ba su haƙuri. Me kuke nema a gurin su? A yanzu ma me kuke samu? Su ke amfana da mu, ba mu amfana da su. Suke da manya-manyan shaguna da manya-manyan pharmacy, supermarket, ko ba haka ba, wurare, amma mu ba mu da komai a wurinsu. Wallahi baka isa ka investing a gurin su kai kuɗi ba. Yadda suke zuwa su kuɗi a gunmu, wallahi baka isa ka je gun su kai kuɗi ba. In ma kai kuɗin baka zama lafiya, baka cin su da arziki. Wayanda ke da ɗan sauƙin ma gefen Yarbawa ne, suke ɗan sauƙi ne fa su ma, amma su ma ba ƙaramar wahala ake sha ba. Sai ka ɗau, ka tambayi irin su Dangote za su gaya ma, za ka ɗau ƴaƴansa aiki, za ka riƙa musu project, ba haka suke ba. Su kullum abin da muke so al'ummar mu ta gane, arziki nawa ne ne? Na Allah ne, na Allah ne. Wani lokaci mu muke cutan kanmu. Dan uwanmu ne shugaban ƙasa, dan man namu da aka tono, ko da dai bai da yawa, ai ya zama kori gori, hana gori, guntun gatarinka ya fi me sarika bani. Da an tsaya tsayin daka wannan man ya fara aiki, da ya ba mu samun kanmu cikin wannan wulakanci. Yanzu ko magana ana yi? Ko magana ana yi maganan man shikenan ya zama mai asara. Mu muka kwari kanmu. Amma wani ya daina zuwa yana baka tsoro. Allah ta'ala ce alaysa Allahu bikafin abdahu.
أليس الله بكاف عبده
Eh.
ويخوفونك بالذين من دونه.
Sai ya ce wa man yudlilillahu fama lahu.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ta'ala ce alaysa Allahu bikafin abdahu. Shin Allah bai ishi bawansa ba? Bawa yana buƙatar wani banda Allah? Alaysa Allahu bikafin abdahu. Allah bai ishi bawansa ba. Wa yukhawifunaka billazina min duni, suna baka tsoro da wani wanda bai kai Allah ba, wanda ba Allah ba. Ana baka tsoro da man fetur, ana baka tsoro wai baka da ruwa. Akwai wanda shi gaba ɗaya sahara Allah ya shi, kuma yana rayuwa. Gaba sahara, baya sahara, gabas sahara, yamma sahara, kudu sahara, arewa sahara, ko ina sahara, yana rayuwa ko bai yi? Jama'a muna ganewa? Duniyan nan ta wace ce wai? To ya za ka riƙa ba kanka tsoro? In dai Allah shi ya mai da garin Makka sahara ta koma abin da ta koma kana gani. Allah shi ya canja Dubai tun daga 1986 ne ko? Allah ya canja Dubai. Dubai ɗin nan fa sahara ce, 1986 ne ko 87 ne? Kwanan nan ne dai Allah ya tsatso musu da mai, ya maida su abin da 86 ko? Ya maida su abin da ya maida su. Ka je ka duba hoton garin, ko cewa kai ka je garin sai dai in wahala ta kai ka ko dole. Amma yau kowa so yake mai, duk wanda yake so ya rena ko ya muku ƙarya ce lokacin da na je Dubai. Wai yanzu ma wani abu ne ka je ina? Ka je Dubai, tun da ba haka abin ya koma ba. Wa ya mai da Dubai ta zama Dubai? Allah bai nan ne? Eh? Alaysa Allahu bikafin abdahu. An taɓa yin wani shugaba daga cikin shugabannin Saudiya bayan sun gano man fetur. Bayan sun gano man fetur, to cikin tafiyar da suke tsakaninsu da Turawa ba daɗi. To sai wani rigima ya haɗa su da Turawa. Suka ce eh, ya ce a aka yi juyin duniya. Wato iyayen waɗannan masu zuciya ba nake magana, ba na yanzu ba. A'a, waɗancan masu zuciyar wanda da ɗan sauransu. To wata rana sai gayyato ɗaya daga cikin shugabanninsu na ƙasashensu. Maimakon a sauke shi a gidan gwamnati, ya ga an sauka a jirgi ana ta shiga sahara, aka je tsakiyar daji ba bishiya gaba ba bishiya baya, kawai ya je tadda wannan balarabe sarkin garin lokacin ya kafa tanti kawai tsakiyar sahara. Ba komi sai dai a tatsi nonon raƙumi, a yanka dabba, a gasa naman, duk abin da ake yana shi ne naturally, babu wani abu na zamani a ciki. Bi ma'ana komi na gargajiya. Su sha shayi, su ci nama, suka kwana uku a haka. Sai da suka kwana uku sai ce mishi yanzu kwanan mu uku a nan mun mutu. Ya ce a'a. Sai ce to idan kuka ƙure ni duk rijiyoyin man nan zan ƙona su, ni na saba da irin wannan rayuwar, duk in ƙona su ni da ku gaba da in dawo in ci gaba da wannan rayuwar. Don Allah za a kiyaye shi ko ba za a kiyaye shi ba? Sai ka zama ɗan takife. Idan baka zama ɗan takife ba, haƙƙinka baya fita. Yanzu dan ka je majalisar Najeriya a ustazu, ai ka yi aikin banza, ba a buƙatar ustazanci. Wanda ya iya ashar an fi sauraron shi, ya tashi ya daki teburi, ya tsalle can, ya kai duka, ya kai huciya, ya hauka, ya ce ɓangare na sai an yi kaza, ƙarya ne, sai an ba mu Federal College of Education, sai an ba mu, sai ka ga an ce mishi rubuto. Amma kai ka je kana cewa jama'a assalamu alaikum, abu a hankali, ka je ka ce ba za a yi maka ba. Sai ka zama ɗan rigi. Saboda gurin a littafin su Jewish Conspiracy, Jewish Conspiracy, ka duba na larabcin suka ce laqad masaka thartharuna alwaqiha'u almajalis albarlamaniyyati wal idariyyati majalis jadaliyya. Cewa 'yan surutu, haka ya kira su a littafin shi ba Yahudan fa, 'yan su athartharuna, 'yan surutu sun canja majalisar wakilai da ta dattawa ta koma majalisa jadaliya, ya koma wurin jidali. In an ce jadaliya an fasara ma ya koma majalisa jadaliya. So dole yaran da ake yi jama'a shi za ka yi. Muna ganewa? Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abadahu, Allah bai ishi bawa ba. Wa yukhawifunaka billazina min duni, suna baka tsoro da wani, suna baka mai tsoro da wani. Duk abin da wani yake ganin in ba da shi ba ba za ka yi ba, wallahi kana rabuwa da shi za ka yi. Duk abin da wani a duniya ya ce in ba da ni ba wane ba zai zama kaza ba, ko wane ba zai kai kaza ba, ko wane ba zai samu kaza ba, kana rabuwa da shi za ka yi. Amma in ka dogara da shi ka shiga uku. Amma in damuwa ce, Mu gaya wa kanmu gaskiya yadda Allah ya faɗa, ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna kyauta, abin da ya samu waɗanda suka zo kafin ku bai same ku ba. Kamar ka ce ya Allah, me ya same su? Ya ce masatumul ba'sa'u wad-darra'u, wato abin da yake na ciwo da wahala da damuwa ya same su, da cuta iri-iri, wa zulzulu, aka girgiza su. A wata aya Allah ta'ala ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ta'ala ce a hasiban nasu, mutane suna zato, suna tsammanin an yi turaku, Allah ya ƙyale su kawai haka kara zube, an ya ƙulu amanna, su ce sun yi imani, wahum la yuftanuna, ba tare da Allah ya jarabce su ba. Shine wahum la yuftanun, ba tare da Allah ya jarabce su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci waɗanda suka zo kafin su. Allah ya ce mun yi musu jaraba iri-iri. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da haka ne Allah zai gane masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, da haka ne Allah zai gane maƙaryata. Ana ganewa? Kenan jarabawa ta zama me? Ta zama dole. Jarabawa ta zama wajibi. Kuma ko a rayuwarka Allah yana jarabta ka ne gwargwadon imaninka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ashaddun nas ibtila'an, wanda Allah ya fi jarabta a cikin mutane, sai ya ce al'anbiya'u, annabawa ne. Su Allah ya fi jarabta, babu wanda Allah ya fi ɗora ma jarabawa irin annabawa. Sai ce thummal amsalu fal amsal, sai waɗanda suka yi kama da su suka yi kama da su. Kaga ai malamai kenan da wasu waɗanda dai suke masu alamun kusa ga Allah, to su ne al'amarin jarabawa take zuwa musu da zafi, take zuwa musu da ƙarfin gaske. Kuma wannan jarabawa wallahi ko kana so ko baka so sai Allah ya jarabce ka. Ato wanda ba musulmi ba ma Allah yana jarabta shi. Kaga arne ba imani ko motar shi ta ƙone, bai da lada ko ɗaya a wurin Allah. Kai kuma taka ta ƙone, kana da lada a wurin Allah. Shi yasa Annabi ya ce ajaban li amril mumin. Annabi ya ce al'amarin mumini akwai mamaki a ciki. Al'amarin mumini akwai mai abin mamaki a ciki. In asabatu sarra, in abin farin ciki ya samu mumini, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai haka ya zama masa mai alkhairi. Wa in asabatu darra, in cutatuwa ta samu mumini, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai abin ya zama mai alkhairi. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda asarar shi da samun shi duk riba ce, ba wanda ke da wannan daman saiwa sai mumini. Kana da asara? Don haka mu mai da al'amarinmu ga Allah, mu mai da al'amarinmu ga Allah. Yanda Allah yake faɗa ma halin mutanen nan ba su da kirki, gaskiya ne, ba su da kirkin. Allah bai faɗin magana ta zama ba haka ba wallahi. Waɗannan mutanen wallahi mu ke zama da su a ƙasa ɗaya don Allah, amma su ba haka ba ne. Eh? Ka je yankunan wannan, ka je yankunan wannan, ka ga wanda ya fi buɗe ƙirjinsa a zo garinsa. Jihar Kano za ka samu sama da kaso 40 ko 50 baƙi ne. Haka ne? A arewa akwai jihar da ta kai Kano ci gaba? Babu. Saboda buzu ya zo ya zama mai kuɗi, bazamar mai ya zo ya zama mai kuɗi, bagobiri ma kamar an koro shi, shi ma ya taho. Ko ba haka ba? Shi ma ya zo ya zama mai kuɗi. Abin ya baka mamaki, har da bare bari ma samu ake, ba wanda babu. Kano sun buɗe ƙofa, kowa ya zo ya kasuwa, ya samu kuɗi, ya samu gida, ya auri 'ya'yansu, a ci gaba da hulɗa tare. Sun ci gaba ko sun ci baya? Alheri ya zama ko ba alheri ba? Eh, in banda dattijon nan yana zaune da sai in ce har da banufe na gani ya yi restaurant. Eh, sai ikon Allah. Yauwa, banufe da restaurant, na rasa ta yadda ya fita ya je can wurin. Kanawa, Allah ya biya ku. Eh, tunda mutanen Zaria sun cika Kano, Su ma na Kano sun sako Zaria ke, sun zai neman ilimi go. Zage-zage muna shiga musu faɗa ne in ta kama, sai mu shiga musu faɗa, sai mu taya su. Amma zuwa aka yi aka raba mu, aka yi abin nan, da jiha ɗaya muke da su, aka zo aka raba, kowa aka bashi ainihin jiharsa. To ala ayi hal, yan uwa dai abin da muke cewa kullum shine a wannan rayuwa dole sai Allah ya jarabce ka. Wani jarabawa ta zo masa ta 'ya'ya, wani ta zo masa ta mata, wani ta zo ta sana'a, wani ta zo ta makwabci. Ba da yadda za ka zauna baka da jarabawa. Ana ganewa? Sai dai jarabawa mumini shi alkhairi ne gare shi. To shine Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Da sannu Allah zai gane wannan, da sannu kuma Allah zai gane wannan. Shine ma'anan am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, ay la yahsulu lakum dukhulul janna hatta tubtalu. Ba za ku shiga aljanna ba sai an muku jarabawa. Wa yara Allahu minkum almujahidina, Allah zai gane waɗanda suke masu jihadi fi sabilihi, kuma zai gane masu ƙarya. Sai Allah ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah ta'ala ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta, da dai kuna burin ayi yaki, kuna burin rigima, kuna son kaza, kuna maganan mutuwa kafin ku ga mutuwan ne. Amma da kuka ga mutuwar kuru-kuru, Allah ta'ala ce kuntum, kun kasance ayyuhal mu'minun, ya ku mini kafin wannan rana kuna burin ai fada, kuna burin ai yaki, kuna burin fito na fito. Sai Allah ya kawo muku abin da kuke nema. Aka yi rikicin kuma kuka ji abin da kuka ji. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu. Annabi ya ce kada kai fatan haɗuwa da abokin gaba. Kar kai fatan haɗuwa da me? Da abokin gaba. Da kaga mutum yana kirari ya Allah haɗa ni da abokin gaba ko kaza kaza wane ne wane ne, to bai da hankali. An lura? Mai hankali bai ce Allah haɗa shi da me? Abokin gaba. A'a. Amma in Allah ya kawo sai ka yi haƙuri a tsaya a yi faɗan. Amma in bai kawo ba, duk yadda za ka yi ka kauce wa rigima ka yi. Mun gane wannan? Duk abin da za ka yi don ka kauce wa rigima ka yi. In ta kama ka rigima sai ka tsaya a yi ta kuma ka zama rigiman man da gaske. Amma kar ka riƙa fatan mai rigima ta zo. Wani idan ya sha ƙwaya ya ƙoshi sai ya ce Allah kawo ya faɗa, Allah kawo yaƙi. Sai ku ce ƙare kanka. Lura? Ku ce mashi Allah ya sa ya ƙare kanka. Ba ma fatan me? Ba inda aka taɓa yin yaƙi ya zama alheri, ba taɓa samu a tarihi. Ba alheri. Allah ka tsare mu daga yaƙi. Allah ta'ala ce faqad ra'aytumuhu, kun ga mutuwan nan ƙuru-ƙuru. Kun ga yadda lama'ani suyub, yadda takubba suke ratsar juna da ainihin kaifin wuƙa. Duk abin da za ku gani sun wato kun gani. Don haka Allah ta'ala ya ja kunnen mu cewa kada mu fatan faɗa. Ana gane wannan? To aya gaba ina so mu shiga, to amma da yake akwai batun rufewa da jawabi, za mu yi haƙuri mu kwana a nan. Kuma ita ce ayar da za mu tashi, wa ma Muhammadun illa rasulun. Insha Allah shine farkon karatunmu na ainihin shekara gaba idan Allah ta'ala ya raya mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, a duk shekara muna gabatar da tafsiri a wannan masallaci. To bana ma dai kamar sauran shekaru, ɗan abin da Allah ya sa za a iya yi. Duk lokacin da ake yin karatu ko wani darasi, nakan yawan gaya mana wannan. Mu da muke maganan nan ba mu da wata kariya ta isma irin ta annabawa. Muna yin daidai, muna yin kuskure. So a cikin abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana.
Abinda muka yi daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe shi, ya sanya mana shi a mizanin ayyuka na ƙwarai. Bayan wannan, dole ne a lokacin da kake magana da mutane sai ka ɓata ma wani. Duk wanda muka ɓata masa ba da gangan ba ne, da fatan zai mana gafara. Illa dai kawai ita gaskiya haka take, ko da taimun daɗi ko ka taimun daɗi ko taimaka daɗi ko ka taimaka daɗi, dai sunanta me? Sunanta gaskiya. Fatan mu shine Allah ya ba mu ikon karɓa. Amma in a wajen isar da gaskiyar ɗin gazawa saboda rashin iya bayani ko rashin ƙwarewa, azanci ko gazawa na ɗan adam ko, to wannan sai a yafe mana. Kuma duk shekara ina maimaitawa, ni ko wani ya mun wani abin da ban sani ba na yafe masa, saboda ya zamanto mun zo lahira ba mu tsaya ni da kai muna cece ku ce ba, kana neman wani abu a wurina ko ina neman wani abu a wurinka. A kowa ya je ya ji da ɗan kashi da ya zo da ita gaban Allah ta zunubi, ya samu ya warware da wannan. Ya fi a ce tsakaninmu kuma rigima ce kwantatta, ka gama da wannan ka zo ka shiga da wannan. To muna fata Allah ya tsare mu daga wannan. Insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen karatunmu na bana. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa da rayuwa, za mu ɗora inda muka tsaya. Idan kuma Allah bai sa mun kai ba, to dama 'yan uwa malamai da dama ga sunan, na san wasu za su ɗora inda aka tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin albarkaci rayuwarmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. A madadin kaina da abokin aiki Alaramma, muna addu'a ta musamman ga shugabannin masallaci, tun daga ɓangaren kwamiti waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen ganin an yi wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɓangaren limamai da jagorori, ladanai sun ba da haɗin kai abinda suke iyawa, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan wannan akwai ku 'yan uwa da muke karatun nan da ku, akwai inda ake karatun nan wurare daban-daban, kuma duk kun sani, amma kuka zaɓi cewa ku zo wannan karatun da muke yi, to muna muku godiya kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, masallaci yana da jagoranci, akwai ciyaman da 'yan majalisarsa. Za mu ba da abin magana gare su, a samu ko da mutum ɗaya ya yi jawabi a madadin saura, saboda ainihin ƙarfafi al'umma, a jinjina masu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi har kwana 25 suna zuwa sauraron littafin Allah Alƙur'ani. So muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ɗan agaji, ku dama sa rai ake kawai da kun mutu sai aljanna saboda aiki. Allah ya saka muku da alkhairi. Da duk wanda zai magana sai a tara mai waɗannan abubuwa duka.
Lokaci ma gaskiya karatun malam ba nan kaɗai ba, duk inda kake a sassan duniya in kana da biye-biye za ka iya ganin karatun nan. Ina Maiduguri ina sauraron karatun nan tun daga fara har na zo na iske karatu. To, kamar da malam ya faɗa, fuskokin nan da suke taruwa a wannan gurin majalisin na mai albarka, Allah ya sa ma kowa ladan sa mizani. An zo an fara karatu, gashi karatu ya zo ƙarshe. Yanzu wanda muka saba zama a nan gurin, gobe za ka yi tunanin ina za ka je, babu. Kuma ga azumin ba ta kare ba, amma karatu ta kare. To amma abin da muka yi kyakkyawan ta Allah ya daura mana. Wannan zaman da ake yi, ladan nan da tun da dai kana da shi a ranka, ko da ba karatu na Allah zai cika maka ladan. Saboda shi inna Allah la yuflihu mi'at, shi Allah ba mai toya mudu ba ne. Abin da ka saba na lada za ka same shi a kowane lokaci. A muna roƙon malam, malam yana da darasi a wannan majalisin a kowane ranar Litinin. To muna so mu ɗaure shi da jijiyan jikinsa, ya zama to karatunmu da Allah idan mun dawo a ci gaba da mu, a ci gaba da mu. Karatunmu gaskiya yana yankewa malam, gaskiya ana mana complain da dama, saboda wani lokaci ba za mu yi kiran ka waya ba, karatunmu yana yankewa. To gaskiya a dan kara kula da karatunmu, ana ba da haɗin kai kuma a dan kara kula da karatunmu. Kuma shi ba za mu gane amfanin wannan abun ba sai bayan ta wuce. Kamar da hadisi ya gabata ne, sai ga magabata sun wuce wata 6 suna marmarin ya zo, wata 6 kuma suna addu'an Allah ya amsa, ko ba haka ba ne? To mu da muka samu muka halarci wannan taron a wannan shekara, ba lalle ba ne shekara mai zuwa muna nan. To amma Allah ya sa mun dace da wannan lada na wannan kwanaki. Allah ya sa mun dace dukkanmu, Allah ya sa mun dace.
Allah ya ɗaura mu akai. Kuma ba za mu iya ce mun isa mu yi komai ba ba tare da fuskokin nan ba. Kamar yadda malam ya faɗa, da ƴan kwamiti da ƴan agaji da su ma masu zuwa, dukkan mu muna cikin wani al'amari. Yau idan wani mu baya nan, wani yana nan. A daga cikin kwamiti akwai wasu wanda su rayuwarsu babu a yau, kuma duk da haka masallaci tana gudana. Wata rana a cikin mu wani baya nan, to masallaci dole gudana. So a zo kusa da masallaci, a ba ma masallaci haɗin kai, wani abu ne daban. Wannan aiki ne namu gabaki ɗaya, ba na mutum ɗaya ba ne ba. Wani ba zai ce wai shi a'a lallai waɗannan suna nan ko mu ba ma nan ba. A'a, the presence ɗin wasu ɗin, kai ɗin ma naka in yana ciki, abin zai kara tafiya. Ba ma so mu yawaita bayani akan abubuwa da masallaci take tafiya, amma muna son shekara mai zuwa a ce masallacin nan ta canja kamanni kuma insha Allah rabbi. Muna da wata plan, muna da wata proposal wanda insha Allah rabbi idan Allah ya so mana yadda muka so, masallacin nan gaba shekara mai zuwa sai an ga canjin ta a ciki. To amma abin da muke nema haɗin kan na jama'a. An ci hannu ɗaya ba ta ɗaukar jinka, kuma shi addinin Musulunci a Najeriya ba kamar sauran ƙasashe ba ne wanda za ka ga gwamnati ta ɗauka ɗawainiyarsu ta kowane hanya, ta komai da komai. Nan mu musulman kanmu mu za mu ma kanmu da kanmu. A cikin karatun malam ya sha maganganun raba kasa, raba kasa, sai kaga wasu suna tunanin ba wai ya ce yana fata ba ne. Amma idan ka duba al'amarin ƙasar Najeriya, idan ka duba arewa, idan ka duba kudu, to gaskiyar magana mu abin da ya kawo mana sassauci da kuma natsuwa wallahi musulunci. Ba abin da ya wuce na musulunci. Da ba musuluncin ba, da mu sai mu samu kanmu a kamar yadda suke. To wani inyamuri ina jin clip ɗinsa, rantsuwa yake ce wallahi idan an ce a raba kasa dole su za su yi kuka, ba arewa za su yi kuka ba. Saboda yau idan an ce a koma kasan, a koma kasan, how many percent ne musulmai da suke arewa, inyamurai da suke arewa, how many percent ne yan kudu da suke yan arewa da suke can? Ba zai misaltu ba. To duk wannan ba abin da ya kawo wannan accommodating mutane banda musulunci. Dan ba musulunci ba da mu ya accommodating ɗinsu ba. Su ɗin ma ba za mu blame ɗinsu ba, saboda su ba samu wannan hasken musulunci ba ne. To ba inda ake samun irin wannan hasken banda majalisi irin haka. Sai ka ga wani yana ka gan shi a cikin sufan musulunci, to amma idan ka fita waje ba lalle ba ne ka same shi da karatu. To gaskiya masallacin nan da kwanaki da muke da shi guda bakwai, babu guda ɗaya da wanda babu ba a darasi. Kullum muna darasi, kullum ana darasi. So abin da muke so, kamar da aka saba zuwa, a ci gaba da zuwa. Kuma idan an dawo karatu, maybe bayan sati 2 bayan sallah, muna dawo da karatutukan da muke gabaki ɗaya. Kuma muna tattaunawa da malam, za mu tattauna da kwamiti insha Allah rabi, za mu kokar wannan karon in dai dama ta samu, za mu yi goron sallah, za mu ɗibi ɗaya daga cikin manyan malamai a yi mana goron sallah kafin goman ƙarshe, kafin goman bayan sallah. Kuma malam muna maka godiya da kai da alarama, abinda kuka yi na daidai Allah ya daura ku akan lada, abinda muka yi na kuskure kuma gaba ɗaya Allah ya gafarta mana. A madadin kwamitin masallaci da kuma al'umman Area 10 da al'umman da suke halartar karatu na gabaki ɗaya, muna mika godiyar mu ga jama'a gaba ɗaya. Kuma gaskiya kamar da malam ya faɗa, idan akwai kurakurai ta gefen shi a yafe masa. Mu yan kwamitin masallaci ma da masu kula da masallaci da yan agaji, idan akwai inda aka yi kuskure ko aka saba, a yafe mana, saboda mu ma yan adam ne. Ba lalle ba ne ana ganin, ba lalle ba ne a gabun da muka yi, mu muna tunanin daidai ne muka yi, to watakila kai agunka bai ma daidai ba, to sai ka yakuri ka yafe. Ba mun zo ba ne nan gurin dan a saba wa mutum. So da Allah idan akwai inda aka saba, ko daga ɓangaren mu ko daga ɓangaren yan agaji ko ta wani ɓangare da a yafe mana shi. A ƙarshe za mu mika gode mu ga malam, kamar yadda ka fara karatun nan lafiya ka gama lafiya, Allah ya sa albarka da kai da iyalanka da zuriyarka baki ɗaya. Allah ya sa mana albarka mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
'Yan uwa sun ji kalaman da ya yi, musamman akan abin da ya shafi halin da masallaci yake ciki da kuma gurinsu na wato ciyar da masallaci gaba. Muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon ciyar da masallaci gaba. A madadin shi ciyaman na masallaci da duka 'yan majalisarsa, wannan bayani da muka saurara muna godiya, domin bayani ne da ya ƙara mana natsuwa a zuciya. Kuma mun ji koken da aka yi, insha Allah za a ɗau mataki. Mafi yawa mukan samu matsalar tafiye-tafiye, sukan shafi Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin.
Waɗannan ranaku guda uku su ne suka fi samun taɓuwa a lokacin da wani abu ya taso. Wani abu ma muna ƙoƙarin danne shi, to amma insha Allah za mu yi bakin yin mu. Amma Allah ya sani wannan masallacin yana nan a zuciyata ba dare ba rana. Ba na ƙirga kaina a matsayin bako, ina ƙirga kaina a matsayin ɗaya daga cikin mabiya almajiran wannan masallaci waɗanda suke amfana da wannan senta, suna samun ilimi, suna amfana, suna ainihin samun dama. Don ka samu dama ka isar da saƙon Allah, ita ma dama ce. Ka gode wa Allah kan damar da ka samu na isar da saƙon Ubangiji. To kuma wannan masallaci duk abin da ya same shi na alkhairi to ina ciki, duk abin da ya same shi na ba daidai ba to ina jin ni ya samu kai tsaye. Don haka muna alfahari da wannan masallaci, da jagorancin wannan masallaci, da kuma al'umma wannan masallaci. Duk lokacin da muka zo karatu na Litinin za ga al'umma sun ba da haɗin kai. Idan an kira wani malami ya zo ya muhadara, za ga al'umma sun ba da haɗin kai, an taru don a saurara. Idan wannan zai nuna wani abu, yana nuni ne akan kyakkyawar zuciya da ake da ita. Wala uzakki alallahi ahadan. So muna roƙon Allah ta'ala ya wa rayuwa albarka. Wannan santa mun san akwai malaman islamiyya, muna musu addu'a ta musamman saboda tsayuwa kan tarbiyyar yara. Koyarwa a islamiyya aiki ne mai wahala. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya biya su. Ba mu da abin da za mu biya su a matsayinmu na iyaye, amma Allah yana da abin da zai biya su. Muna roƙon Allah ta'ala ya cika musu lada ya kuma ba su ikon yin wannan aiki da ikhlasi. Mun san akwai masu hidiman masallacin nan, kama tun daga shara, kula da haske da sauran dai tsaftar masallaci da kiran sallah da sauransu, kula da lokaci. Wallahi ba mu da abin da za mu biya ku, Allah shi kaɗai zai biya ku. Muna muku addu'a Allah ya ba ku ikon yi da ikhlasi. Yadda Allah ya haɗa fiskokinmu a wannan bagire, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fiskokinmu haka a cikin Aljannatul Firdausi. Allah ka haɗa fiskokinmu haka a cikin Aljannatul Firdausi. Za mu ba 'yan uwa haƙuri da wanda ma ya tambaya ba amsa ba da yanayi duka ayi haƙuri. Wannan shine ƙarshen karatu ɗin, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Na haka zan mika abin magana ga shi Alaramma Harun don ya yi mana addu'a, kowa ya lallaba gida wurin shan ruwa. Allah ya karɓi ibadanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi ke tun daga.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل صيامنا، وربنا تقبل صلاتنا ودعاءنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب، الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. فسبحانك اللهم، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.